ومداد كلماته. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، godiya da yabo da kirari da jinjina mara farko da ƙarshe da iyaka sun tabbata bisa mahalicinmu mai kula da mu, Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman taimakonsa da kariyarsa da agajinsa da kulawarsa da taimakonsa a kowane yanayi, a kowane lokaci, a kowane guri, a kowane zamani. Salati da aminci da ɗaukaka mara farko da ƙarshe da iyaka bisa jagoranmu, shugabanmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Allah ta'ala shi ya halicci mutum kuma ya sanar da shi yadda zai yi bayani, ya kuma fifita mutum da hankali da tunani, ya kuma hore masa abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa ga baki ɗaya daga Allah. Allah ta'ala wanda muke shaidawa babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Muke shaidawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Salatin Allah ya tabbata a gare shi da sahabbansa da iyalan gidansa da sallama mara iyaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wasu shekaru za su zo wa mutane wanda suke cike da yaudara, wanda suke cike da fitintunu, wanda suke cike da tashin hankali, wanda suke cike da rigingimu, wanda suke cike da ci baya da sunan ci gaba. Kullum karatu ake, amma ilimi yana ɓacewa. Kullum neman kuɗi ake yi, amma talauci yana ƙaruwa. Kullum ƙara ƙwarewa ake ana ƙirƙiran abubuwan tsaro, amma kullum rashin tsaro ƙaruwa yake. Kullum ƙara bincike ake yi akan harkar lafiya, amma cututtuka ƙaruwa suke yi. Kullum haihuwa ake yi, amma kuma albarka ta ƙi zuwa akan 'ya'yan da ake haifa. Kullum neman kuɗi ake yi, amma har yanzu ba a ƙoshi ba. Kullum neman ilimi ake yi, amma ba a aiki da shi. Irin wannan rayuwa ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mana wasu shekaru masu cike da yaudara za su zo wa mutane. A irin wannan shekaru na yusaddaqu fi halkazib, za ka ga ana gasganta maƙaryaci, saboda ƙwararren maƙaryaci da irin kimiyyar da ya ƙware da ita wajen sarrafa ƙarya, sai mutane su wayi gari suna gasgata ƙarya saboda irin kwalliya da aka ma ƙaryar da kuma irin yadda aka iya sarrafa ƙarya a cikin harkoki na yau da gobe. Wa yukazzabu fiha sadiq, sannan kaga ana ƙaryata kuma mai gaskiya. Mutum mai gaskiya kuma, saboda rashin wayewarsa da rashin dabarun tallata gaskiyar, sai kaga an wayi gari da gaskiyarka ana ƙaryata ka, kuma da ƙaryarka ana gaskata ka. Wa yu'tamanu fiha al-kha'in, kaga an amincewa macuci, maha'inci, mazambaci, an amince masa. Wa yukhawwanu fiha al-amin, kuma amintaccen shi kuma sai kaga ana kallonsa a matsayin shine mazambaci, shine maha'inci. Wa yandiqu fiha ar-ruwaybida, kaga mutum sakarai yana tsoma baki a cikin al'amarin da ya shafi jama'a. Sai kaga wanda ba malami ba, bai ma san hanyar ilimi ba, amma yana magana akan addini. Sai kaga wanda ba likita ba, bai ma san hanyar magani ba, yana magana kan cututtuka ɗari ba ɗaya. Sai kaga wanda ainihin ba ƙwararre ba a cikin harkar tsaro ya tsoma bakinsa yana faɗar yadda za a yi a harkar tsaro. Sai ga wanda ba ƙwararre ba akan harkar kasuwanci shi yake magana akan yadda za a sarrafa dukiya.
Sai kaga wanda duk babu ƙwarewa a cikin al'amari, babu iyawa, waɗanda ba su iya ba su suka fi tsoma baki, kuma su aka fi jin bakinsu. Da haka yanzu ƙwarewa da iyawa da gwanancewa ta zama wani abu daban, sannan tsoma baki da kini da shishigi da kuma kankamba ta shiga cin al'amari baki ɗaya. Muna rayuwa a wani zamani da kullum bincike ake, kullum ci gaba ake yi, kullum ƙirƙire-ƙirƙire ake yi, ƙirƙire-ƙirƙiren har ya kai mu an ƙirƙiri wata fasaha da ake kiranta AI. A cikin wannan fasaha ta AI ta zama kamar makami ne mai ainihin wato kaifi guda biyu. Za a iya amfani da wannan kimiyya wajen aikin alheri, kuma ana amfani da wannan kimiyya wajen wato ainihin barna da kuma lalata da sauran laifuffuka ƙanana da manya. Wasu suna amfani da wannan kimiyya wajen amfani da wannan. Da wasu an wayi gari fito wannan kimiyya ya raunata bincike, ya raunata karatu, ya raunata ƙoƙari, ya raunata ƙwarewa. In ka tambayi likita me magani, zai shiga AI. In ka tambayi wannan me a karatu, zai shiga AI. Ba ka da tabbas akan yadda ake jarabawa da sakamakon jarabawa da sakamakon karatu da sakamakon ilimi da zamantakewa. Za a iya amfani da wannan fasaha, amma fa kai ne mai fasahar, kai ne mai ilimin, kai ne mai zaka'in, kai ne mai hankalin. Domin ita kwamfuta ce, ala ce, tana baka abin da ka tambaya ne, ko daidai ne ko ba daidai ba ne. Kai ne ya kamata ka tantance me daidai me ba daidai ba. Lokacin da aka wayi gari mutane sun daina amfani da hankulansu, sun daina amfani da tunaninsu, sun daina amfani da zuciyarsu, sun daina amfani da hangen nesansu, sun daina amfani da ƙwarewarsu, sun daina amfani da ilimin da Allah ya ba su a cikin ƙwaƙwalansu, sun koma sun dogara da aloli, sun dogara ga waɗannan kimiyya da wannan bincike, to ɓarna za ta yi yawa a cikin jama'a. Laifuffuka za su yawa a cikin jama'a. Abubuwa da yawa waɗanda ba su dace ba za su bayyana, za su haɓaka, za su yaɗu, za su shige cikin jama'a. Za a wayi gari ba ka da tabbas akan abubuwan da ake bincikowa, ba ka da tabbas akan abin da ake ginawa. Wannan yasa malamai suke magana akan cewa lalle ya kamata a dogara da ilimi tabbatacce wanda ya fito daga wato Alƙur'ani, sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma bincike na gaskiya wanda aka auna shi da dacewarsa da kuma kamanceceniyarsa da kuma kasancewarsa bincike na ilimi na gaskiya. Daga cikin amfanin wannan al'amari, yana taimakawa masana wajen bincike akan magunguna, yana taimakawa likitoci wajen gano ciwo da kuma tantance ciwon, kuma yana taimakawa wajen wato zamuko rayuka da kuma shiga fagage na ilimi, kuma ya sauƙaƙa hanyar karatu, ya buɗe ƙofar sani ga kowane mutum, ya taimaka wajen sana'o'i da abin da ya shafi harkar noma da kiwo da bincike na ilimi, ya taƙaita lokaci, ya kuma ƙara ba wa mutane masu fasaha da masu ilimi da masu bincike da masu sana'o'i ƙarin ilimi akan yadda za su inganta sana'o'insu, ya kuma sauƙaƙe wa ɗan adam wahalhalu da yawa. Ilimin muka da ake samu na yau da gobe ni'imomi ne daga gurin Allah idan aka aiwatar da ita a cikin aikin alheri, kuma za ta wa ɗan adam wato hidima wajen ƙara ci gaba a cikin rayuwarsa. Amma daga cikin ɓangare na cutarwa da wannan ɓangare zai iya yi shine ɗan adam ya dogara da wannan abun, ya bar ƙwaƙwalwarsa, ya bar tunaninsa, ya bar iliminsa, ya bar hangensa, ya koma sai abin da wannan binciken ya bashi. Ana amfani da wannan wajen yaɗa ƙarerayi da kuma wajen canza gaskiya da kuma keta alfarmar mutane, ta yadda za ka ga yanzu sai mutum ya shiga fasaha ta AI, sai ya sa a ƙirƙira masa wani da wani suna kokawa, ko wani da wani suna faɗa, ko ya ɗauko mutum mai mutunci ya cire man riga ya masa tumbur, ko kuma ya ɗauko wani wato da wani ya haɗa su abin nan abin da bai dace ba. Irin waɗannan muna gani da yawa. Nan gaba ma ana ga abin ya ci gaba, ba za a iya tantance ainihin ina ainihin hoton mutum na gaskiya Ina kuma wanda AI ya ƙirƙira ba. Nan gaban aka wayi gari ba za a iya dogaro da murya ba, a ce shi ya faɗa, muryarsa ce. To nan gaba muryarka ta gaskiyar da wacce AI zai ƙirƙira ba za a iya bambance su ba. Hotonka na gaskiya da wanda AI ya ƙirƙira ba za a iya tantance su ba. Aikin da kai na gaskiya da wanda aka ƙirƙira ba za a iya tantance su ba. Sai an wayi gari nan gaba duk abin da ake dogaro da shi wajen bincike da ba da shaida, shi ya faɗa, shi ya ce, na gan shi, to duk zai zama shiririta nan gaba. In ba irin wannan kana zaune kana ji mutum kai da kunnensa yana faɗa ba, to nan gaba duk abin da ka gani a cikin waya na murya ko na sauti ko na hoto ko na bidiyo ko na rubutu zai zama ba za ka dogara da shi wajen kafa hujja ba. Domin ana iya ƙirƙirar rubutun ƙarya, ana iya ƙirƙirar muryar ƙarya, ana iya ƙirƙirar bidiyon ƙarya, ana iya ƙirƙirar hoton ƙarya, kuma a jingina ma wani. Ko ba shi ba ne, bai ma sani ba, bai san an yi ba, ba shi ya faɗa ba, ba maganarsa ba ce, ba muryarsa ba ce, ba hotonsa ba ne, ba bidiyonsa ba ne, ba rubutunsa ba ne, ba siginecarsa ba ce. Saboda haka nan gaba akwai barazana ma kuɗaɗen mutane a banki, don wani zai iya cewa AI, "Ɗauko min password ɗin wani," kuma ya je ya ɗauko. Ba dai ka ɓoye shi a ciki ba, ka sa password, to akwai nan gaba password ɗin ma ba za ta yi amfani ba. Nan gaba sai an koma irin da, kuɗinka na aljihunka, in ka bar su a banki wani zai kwashe. Dabara kai ka ɓoye, wani kuma zai yi dabara ya buɗe. Dabara kai ka sa password, wani zai dabara ya buɗe. Dabara kai kake dangwala hannunka, wani zai ƙirƙiri irin hannunka kuma ya je ya dangwala kuma ya buɗe maka. Da pattern da password da wane ne da sauransu, duka nan gaba za su zama ba sa amfani. To da haka kuɗi gashi da yawa hannun mutane, amma za a wayi gari an koma ana cikin talauci. Domin duk mun ɗebe kuɗaɗenmu daga gidajenmu mun sa a bankuna. Mun kwashe kuɗaɗenmu gaba ɗaya mun mai da su cikin ɗan kati. Nan gaba ɗan kati za ka dinga yawo da shi a matsayin shine arzikinka, shine kuɗinka, shine cefananka, shine sai kuma ka je ka sa ya ƙi. Kaga ga kuɗi kana hangowa kana da su, amma kuma a tsiyace kake. Irin wannan zamanin da za a ce ga kuɗi da yawa amma mutane suna cikin talauci, to an duskance shi. An karɓa kuɗinka gaba ɗaya, an aje a wani guri. Saboda haka wannan zamani da muke ciki, ana ci gaba ta wani ɓangare, ana kuma ci baya ta wani ɓangare, ana samun wayewa ta wani ɓangare, ana samun komaɓaya ta wani ɓangare. Haka wasu kan yi amfani da wannan wato fasaha ta yadda suke amfani wajen yaɗa ƙarya da kuma yin abubuwa na jabu da kuma shiga abubuwan da suka keɓanci mutum. Kuma hakan nan gaba zai bayu zuwa ga ƙarancin ayyuka. Za a wayi gari idan mutum ya ƙirƙiri wata fasaha ta wata kwamfuta ko ta wata ala ko ta wata 'yar tsana ko ta wani robot wanda zai yanzu nan gaba za mu iya samun wani robot, duk masu sharan masallacin nan da masu goge shi gaba ɗaya mu sallame su daga aiki, mu kawo wani robot, shi zai share, shi zai wanke, shi zai kaza, shi zai kaza. Wataƙila nan gaba ma tunanin robot ladan da robot liman, tunda abubuwan haka suke lalacewa. A ce nan gaba limamin ku robot ne, ladanin ku robot ne, mai muku shara robot ne, direban ka robot ne. Tunda yanzu an fara motoci marasa tuƙi, an fara jirgin sama ba direba, an fara yin motoci ba direba. Kai baccinka mota ta kai ka inda kake so. To kaga nan direbobi gaba ɗaya za su wayi gari cikin matsala, masu shara, masu wanki da guga, masu aikace aikace. To idan ɗan adam ya rasa sana'a shi na asalin, aka ba wa robot sana'a, aka hana ɗan adam sana'a, to shi ɗan adam ɗin ne zai zo ya kakkarya robot. Saboda haka rashin aiki zai yawa, fitintunu za su yawa. Ka an fara auren robot, kwanan nan za ku ga ana yaɗawa wata ta auri AI. Ba ku gani ba? Kafafen yaɗa labarai na duniya sun yaɗa cewa wata ta auri robot. Wata kuma, wani kuma ya auri 'yar tsana, irin sex doll ɗin nan ya aura. 'Yar tsana tana nan ana sai da ita a matsayin maimakon kai amarya sai ka je ka siyo 'yar tsana. Wannan 'yar tsana ita ce amaryarka. Wai saboda ai ta ba ta saba maka, ba ta maka laifi, ba ta yaji, ba za ta kore ka ba. Kun ga nan gaba ana so a sussuce aure, a sussuce kasuwanci, a sussuce sana'a, zaman banza zai yawa. Ilimi in an yi shi nan gaba ba sana'a ba aikin yi. In ka samu kwamfuta ɗaya, tunda yanzu a wata ƙasa ma an fara 'yan majalisa robot. Ɓangaren abin da ya shafi Kimiyyar sarrafa kuɗi, an fara sa robot. Wai saboda ita robot ba za ka ba ta cin hanci ba, iya lissafin da aka sa mata, iya lissafin da za ta riƙe, iya lissafin da za ta bayar, ba ka da iko ka ƙara mata ko ka rage mata. Ko faɗan adam ne ya ƙirƙira. Yadda aka ƙirƙira aka sa mata 10,000, wani zai mai da shi 100,000 kuma ta yadda 100,000 ne. Kaga al'amari zai lalace, za a daina dogaro da lissafin mutum da ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa, nan gaba za a dogara da wannan. Saboda haka akwai barazana a cikin wani ci gaban, ci gaban wani ci gaba ne ta wani ɓangare, kuma ci baya ne ta wani ɓangare. Wannan ba yana nufin kamar da malamanmu suke faɗa tun da can, al'ilmu in lam yuqayyad bil akhlaqi kana wabalan ala sahibihi. Wato duk ilimin da ba haɗa shi da halaye masu kyau ba, to nan gaba zai zama bala'i game shi. Ilimi idan babu tarbiyya, ilimi idan babu imani, to zai zama hanyar cuta da damfara da zamba. To haka masu ilimi idan ba samu sana'a da aikin yi ba, ba samu tarbiyya da imani ba, ilimin za a dinga amfani da shi ana zambatan mutane. To haka zai zama hanya ce ta zambata. Da haka ya ce duk ilimin da ba a dabaibaye shi da hali mai kyau ba, to zai zama musifa akan me shi. Ba muna nufin a yi watsi da wannan ci gaba da aka samu ba, amma ko ba muna nufin a dogara da shi kacaukau ba. A'a, mu kyautata aiwatar da shi, mu kuma sarrafa shi yadda zai dace da ɗabi'unmu, da addininmu, da al'adunmu masu kyau da halayenmu. Mu kuma koyawa 'ya'yanmu cewa wannan ci gaba da aka samu ba fa yana nufin a yi watsi da ƙwaƙwalwa, a yi watsi da tunani, a yi watsi da lissafi, a yi watsi da ƙwaƙwalwar da Allah ya halatta ɗan adam ba. Kowane irin ci gaba, kowane irin ƙwarewa, kowane irin sauƙi aka samu a cikin fasaha ta AI, to fa ku shina AI bai da zuciya kuma AI bai da tausayi. Saboda haka sanin waɗannan ilimin muka da kuma amfaninsu zai taimaka ne wajen sarrafawa. Don haka mu yi amfani da wannan fasaha, mu yi amfani da ita cikin abin da zai jawo mana yarda Allah subhanahu wa ta'ala, mu kuma yi amfani da shi yadda zai amfani mutane. Mu kuma yi amfani da wannan dama wajen ci gaban addininmu, da ci gaban rayuwarmu, da ci gaban zaman lafiyarmu, da ci gaban alkhairinmu, da sana'o'inmu, da iliminmu, da kuma taimaka mana wajen ƙara inganta harkokinmu na yau da gobe. Allah, muna roƙonka ka ba mu ilimi mai amfani, ka ba mu rayuwa mai amfani. Allah, ka ilmantar da mu ilimin da zai amfane mu, ka kuma amfane mu da ilimin da ka sanar da mu. Kada ka sanya ilimin da ka ba mu ya zama hujja a kanmu ba hujja a gare mu ba. Allah, ka sanya waɗannan fasahohi na zamani da ƙirƙire-ƙirƙire su zamo taimako ne zuwa ga aikin kirki. Kada ka sanya su su zama a kanmu taimako da buɗe ƙofar sharri da kuma ɓarna. Muna roƙon Allah cikin rahamarsa da afuwarsa da gafararsa da jin kansa da rahamarsa da yafiyarsa. Allah ta'ala ya mana afuwa, Allah ya mana gafara, Allah ya yafe mana. Iyayenmu da suka rasu, Allah ta'ala ya sa suna aljanna. Wanda suke da rai mu da su, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. ‘Ya'yanmu shiryayyu, Allah ya ƙara musu shiriya. ‘Ya'yanmu kangararru, Allah ya shirya mana da su. Waɗanda suke da lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wanda suke da tattalin arziki da wadata, Allah ya tsare musu, ya ƙara musu, ya ba su ikon amfani da shi inda ya dace. Wanda ba su da shi suke fama da matsala ta tattalin arziki da zamantakewa, muna fata Allah ya yalwata musu, ya buɗe musu ƙofofin samu da albarka da arziki. Waɗanda suke cikin damuwa da baƙin ciki, Allah ya yi musu, ya sa musu farin ciki. Wanda suke cikin farin ciki, Allah ta'ala ya dawo musu da farin cikin. Waɗanda suke cikin tashin hankali da rashin tsaro a inda suke, Allah ya kawo musu tsaro, ya kawo musu lafiya da zaman lafiya. Wanda suke cikin halin tsaro da lafiya da zaman lafiya, Allah ya dawo musu da shi. Waɗanda suke da iyali a cikin gidajensu, Allah ya musu albarka da iyalansu. Wanda ba su da iyalin, Allah ya ba su iyalai masu albarka. Waɗanda suke cikin kowane irin tashin hankali, Allah ya kawo musu sauƙi. Muna roƙon Allah da afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da lafiyarsa da jin kansa da alkhairinsa da yake rabawa a ko'ina, Allah ya sa mu ma muna ciki. Allahumma nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma nas'aluka min alkhairi kulli ajilihi wa ajili ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kulli عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Akwai wani makoci nan kusa da ya turo sako cewa da Allah a taya shi da addu'a, ya samu larura a hannunsa, wataƙila ma sai an kai ga yanke hannun. To muna fata Allah ya kawo masa sauƙi, ba sai an kai ga yanke gurin ba. Allah ya kawo masa sauƙi, in kuma har larura ta zama haka, to Allah ya sa ya zama haka shi ya fi masa alheri. Allah ya kawo mana mafita baki ɗaya. Allah ya kawo mana zaman lafiya da lafiya da alkhairi da ci gaba. Wa qumu li salatikum.